Mai makeup ta taƙarƙare sosai ta yi ma Kausar makeup wanda in ba farin sani kai mata ba, ba za ka taɓa gane ta ba. Ta yi kyau iya kyau, Jamila sai yaba kyau da ta yi take yi. Kausar ta ce mai makeup ta ɗan ba su waje za su gana da Jamila. Bayan fitarta Kausar ta dubi Jamila ta ce, "Ya kika gani?" Murmushi Jamila ta yi ta ce, "Wallahi ba ƙaramin kyau kika yi ba, amaryar Khalid." Ke, ni fa tambayar ki nake. Ba za dai a gane ni ba ko? Jamila ta ce, "Gaskiya ko ni ba dan a gabana aka yi ba da wallahi ba zan yi saurin gane ki ba, ballantana ita da ta ganki sau ɗaya." Murmushi Kausar ta yi haɗe da wata ajiyar zuciya mai nuna alamun ta samu relief. Suna cikin wannan maganar sai ga call ɗin ango ya shigo, yana cewa sun iso fa. Ta ce to suna zuwa. Kausar ta dubi Jamila ta ce, "Angwaye fa sun ƙaraso." Jamila ta ce, "To bara a yi wa ƙawayenmu magana sai su fara fita." Sai da kowa ya gama fita tukunna mai makeup ta ɗan ƙara gyara ma Kausar face ɗinta, sannan Jamila ta riƙo tail ɗin gown ɗin amarya suka fito. Subhanallah shine abin da Khalid ke faɗi, domin kyawun da ya ga Kausar ta yi ba a magana. Wedding gown ce a jikinta, sai ta saka net ɗin kanta ta rufe face ɗin ta. Da yake net ruɓi biyu ne, sai ba a ganin fuskar sosai. Khalid fitowa yi daga mota ya zo inda take. Khalid fitowa ya yi daga mota ya zo inda take. Kama hannunta ya yi suka ƙaraso, ya buɗe mata mota ta shiga. Ita kuwa Jamila ta shiga gaba suka ɗau hanya. Khalid ya sa hannu ya buɗe net ɗin ya ga yadda fuskar ɗinta ta sha ado kamar doll baby. Kasa ɗauke idon shi daga kanta ya yi, kallonta kawai yake yana ƙara godewa Allah da ya bashi wannan zankaɗaɗɗiyar matar. Kyan ɗan maciji. Ya ce, "My pretty, gaskiya ba ƙaramin kyau kika yi ba. Kin ci sunanki sarauniyar kyau. Ke ni idan ma akwai abin da ya fi sarauniya ke ce. Yau dai family na za su ga matar Khalid. Dama kowa ya samun ido ana son a ga wadda zan aura." Ita dai Kausar murmushin yaƙe kawai take yi, amma har yanzu hankalinta ya kasa kwanciya. A haka har suka isa wajen dinner ɗin. Jamila ce ta fita ta sanar cewa ga amarya da ango nan sun ƙaraso. Don haka aka tattaro yaran da za su yi flower girls suka zo. Sun ɗan jima a wajen kafin aka jera yaran a gaba, biyu kuma a baya. Suna riƙe da tile ɗin rigar amarya. Gaskiya abin ya burge kowa a wajen. Suna tafe ana watsa ma Kausar da ango flowers. Taku suke ɗas-ɗas da su gwanin ban sha'awa. Ai kuwa masu kyamara suka hau aikinsu. A haka har suka isa inda aka tanadar musu. Zamansu da minti 10 goma ne jigajigan iyayen ango waɗanda suke ji da shi, shi ma yake ji da su suka taho wajen a lokacin. E Khalid yake raɗa ma Kausar, "Ga Anti Zulaihat ɗin nan da nake gaya miki ta taho." Ji ta yi zuciyarta ta fara lugude kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito waje. Su Hajiya Zulaihat suna ƙarisawa wajen ta ce, "Yau dai zan ga amaryar Khalid, dama jiya ta ɓoye fuska ta hana ni ganinta, amma yau duk abin da ta siya na ganta." Jin haka ya sa Kausar jikinta ya fara rawa kamar ana kaɗa mata mazari. Anti Zulaihat ta sa hannu ta yaye net ɗin da ya rufe ma Kausar fuska. Suna haɗa ido Hajiya Zulaihat ta ja da baya tana kallon Kausar ɗin. Ganin hakan ya sa Khalid fara washe baki ya ce, "Antina, ya kika ga amaryar?"
Ko duk kyanta ne ya sa kika ruɗe haka? Ta ce, "Ba wai haka ba ne, kawai dai ta min kama ne da wata shegiyar yarinya da ta yi mini sata. Matsoraciya. Amarya ce fa amma take sata, amma ba ita bace wannan. Ai gaskiya amaryar ta yi, ka iya zaɓe." A nan Anti Zulaiha take labartawa Khalid yanda suka yi da barauniyar amarya. Jikin Kausar ya dinga rawa, gumi ya dinga keto mata. Khalid kula yayi da yanda jikin Kausar ke rawa, ya matsa ya mata magana ya ce, "Beauty, me ya faru da ke? Na ga jikinki na rawa." Ta ce, "Ba komai, kawai ni ban saba shiga jama'a haka ba ne, duk a takure nake." Ya ce mata, "Calm down my pretty, ai ba wani abu ba ne." Jamila ta lura da yanda gaba ɗaya Kausar ta rikice, don haka sai ta zo take mata magana a kunna ta ce, "Ki nutsu mana, kada a gano ki mana." Lokacin da Hajiya Zulaihat za ta tafi, ta zo sai ta sake zuwa ta kalli Kausar ta ce, "Amarya, baki da ƙanwa ko wata ‘yar uwa mai suna Fatima?" Kausar maƙe murya ta yi don kar a gane ta, ta ce, "A'a." Khalid ya ce, "Kai antina, lallai ba ƙaramin haushin satan nan kika ji ba." Ta ce, "Ai kai ni kam dole ne in ji haushi mana. Zoben gold ɗina da mijina ya siya mini, tsinanniyar yarinyar nan ta sace. Ai wallahi duk inda na haɗu da yarinyar nan sai na tozarta ta, na wulaƙanta ta." Khalid ya ce, "Gaskiya bata kyauta ba, dole ke ji haushi." Bayan an tashi ne a mota Khalid ke ba wa Kausar labarin barauniyar amarya, sai yake ce mata, "Ai wallahi firitina, na tsani sata, ba na shiri sam da mai sata, don duk wanda yake sata babu abin da ba zai iya aikatawa ba. Ita kam waccan amarya mijinta ya shiga uku. A ce matarka ta je salon ta yi sata, ai wallahi abin kunya ne. Yanzu da an kai ta station ɗin, da wani ido za a kalli angon? Ta gaya masa sata ta yi ana shagalin bikinsu. Kai, Allah sawwaƙe, ba gwara ma ta tambaye shi ba idan ba ta da kuɗi ne? Amma a ce mace da sata, ai gaskiya girma ya faɗi." Kausar da shiru ta yi, ta kasa cewa komai, don gani take kamar ya gane ita ce shi yasa yake mata hannunka mai sanda. Can dai Khalid ya ji sai ya zuba, can dai Khalid ya ji sai zuba yake, amma Kausar ta yi shiru. Ya dube ta ya ce, "My pretty, ya dai? Ko jikin ne?" Kai kawai ta ɗaga mishi alamar e, amma ba ta yi magana ba, don ita kaɗai ta san halin da take ciki. Shi kuwa jin ta ce jikin ne ya sa shi ya tausaya mata. Sai sannu yake faman jera mata tana amshewa. Sai da suka biya Suya Spot, ya siya musu chips da kaza, sai exotics manya guda biyu, sannan suka wuce gida. Jamila kuwa tun da Khalid ya fara labarin barauniyar amarya take dariya a ciki a ciki ɗin, don ta san mutuniyar tata tana cikin wani hali. Bata sake shan dariya ba sai da Kausar ta ce ba ta da lafiya. Da sannu da Khalid yake ta jera mata. Lokacin da suka shiga gida, Kausar gown ɗinta ta cire, ta shige toilet ta sauke gudawar da take matsinta. Ai kuwa Jamila ta sake kwashewa da wata dariyar ta ce, "Gobe ma kya kuma." Kausar tana fitowa daga banɗaki ta zube a kan gado tana hamdala. Taɓe baki Jamila ta yi ta ce, "Don Allah mai amfanin haka? Kin ji dai abin da mijinki ya ce, ya tsanin mace mai sata. Don Allah Kausar, ki gyara halinki. Da yau wannan matar ta gane ki, da wani ido za ki kalli Khalid da danginsa? Sata ba shi da amfani. Yanzu kin gama, idan asirinki bai tonu yanzu ba, zai tonu nan gaba. Don Hajiya Zulaihat ɗin nan dole wata rana ta ganki ba make-up. Ki kuma dubi alwashin da ta sha na tozarta ki, don satan da kika yi mata ya mata ciwo." Ajiyar zuciya Kausar ta yi ta ce, "Jamila, ki taya ni da addu'a Ban sanya aka yi na tsinci kaina a cikin irin wannan mummunar ɗabi'ar ba, amma insha Allahu na daina. Yanzu basussukan mutane da na ci nake tunanin yadda zan biya. Kin ga yanzu bashin wajen 360,000 ake bina. Ban sanya zan yi ba. Hajiya Sa'a da na karɓi kuloli a gurinta, kawai 120,000 kuɗinta a gurina, gashi ba ta wasa da kuɗi. Gobe na manta, gobe na mata alkawari, ban san daga ina zan fara ba. Tsaki Jamila ta yi ta ce, tun farko Kausar ke kika janyo wa kanki, ki ajiye kanki a inda Allah ya ajiye ki mana. Gashi kin zo kin ɗora wa kanki bashin mutane. Ni dai shawarar da zan baki, Allah cikin mutunci da mutuntawa. Duk wayanda kika karɓi kayansa, ki mayar mishi ki ce baki da kuɗi. Da dai ki ƙara sata Kausar, kin ga na baki shawara tun wuri ki tsira da mutuncinki. Kar ki yi abin da mutuncinki zai zube a idon mijinki da mutane. Kiran da ya shigo wayar Kausar ne ya katse musu maganar da suke. Ɗaukar wayar ta yi, ta ƙwalla ido tana kallon Jamila. Ki ɗaga mana, kika tsaya kina kallo na. Hajiya Sa'a da nake miki zancenta yanzu ita ce ke kira na. Wallahi ba ta da haƙuri akan kuɗi. Kausar ta ce tana ɗaga wayar. Bayan mintuna 3 ta kashe wayar ta ce, kin ji ba? Kin ji ba? Wai ba za ta karɓi kulolin ba, sun daɗe a wajena, kuɗinta kawai take so, goben nan yanzu. Yanzu Jamila ya zan yi? Ajiyar zuciya Jamila ta yi ta ce, ki tambayi Al'amin ya baki da dai ki yi sata. Kausar ko rabi ne in ya baki sai ki roƙe ta ta ɗaga miki ƙafa a hankali za ki cika mata sauran. To shikenan Jamila, zan gwada tambayarsa. Allah ya sa na samu, amin. Jamila ta ce tana cirar rigar jikinta. Amin, Jamila ta ce tana cire rigar jikinta. Kausar tunanin yadda za ta samu kuɗin ta ringa yi, wanda kuma take ganin bai kamata ta tambayi Khalid ba, sabida in tana da tausayi ya kamata ta tausaya mishi, sabida ba ƙaramin kuɗi ya kashe a bikinta ba. Ba ƙaramin kuɗi ya kashe a bikin nan ba, don lura ma da ya yi ba su da ƙarfi sosai, shi yasa ya saki bakin aljihu daidai da abincin da za su yi a gidansu shi ya siya musu. A haka ta kwana tana tunanin mafita har bacci ɓarawo ya sace ta. Washe gari ƙarfe 11:30 duban mutane suka shaida ɗaurin auren Kausar da Khalid a kan sadaki 50,000. Khalid sai washe baki yake, cikin gidan ya shiga da abokanansa suka sha hotuna da amarya. Kausar da ta gaji da kyau da wannan karon ba makeup ba, aka mata simple makeup ta yi, ta kuma yi masifar kyau. Kasa ɗauke idonsa ya yi a kanta, ji yake kamar ya rungume ta a cikin taron mutane. Allah Allah ya ringa yi yamma ta yi a kai mishi amaryarsa. Bayan sun sha hotuna, sitting room ɗin gidansa suka nufa da abokansa, don a nan aka ajiye musu abinci. Amarya Kausar kuwa daurewa ta yi. Kausar kuwa ɗaurewa take tana dariya don Hajiya Sa'a tun da sassafe take damunta da waya akan kuɗinta. Hakan shi ya jefa ta cikin zulumi da tunani. Yakumbo ƙanwar Hajjo ita ta zo ta ja hannunta daga tsakiyar ƙawayenta ta ce mata yayan mahaifinta na kiranta, kasancewar shine waliyinta. Suna isa wajensa ta durƙusa a ƙasa. Duka yayyanta na wajen da Hajjo.
Da Hajjon ita kanta. Rabar 500,000 ya danƙa mata, ya ce mata ga sadakinta a hannunta, haƙƙinta ne ta yi yadda ta ga dama da shi. Ya yi mata nasiha da addu'ar zaman lafiya tsakaninta da Khalid. Ya tashi don ya tafi, godiya ta yi mishi, zuciyarta fal murna don ta san yanzu ta samu kuɗin da za ta rage bashin Hajiya Sa'a. Ta san in dai ta ba ta wannan 50,000 ɗin za ta ɗaga mata ƙafa. Kawun nata na barin ɗakin da yayyanta Hajjo ta ɗauke kuɗin daga cinyarta ta ce mata a Kawun nata na barin ɗakin da yayyanta Hajjo ta ɗauke kuɗin daga cinyarta ta ce mata a taru a rufa wa juna asiri. Ta san cewar ta ci bashin mutane a garin yi mata kayan ɗaki, saboda haka da shi za ta rage bashin da ke kanta. Ƙirga 10,000 ta yi ta bata ta ce gashi ta riƙe a hannunta tunda kuɗin haƙƙinta ne. Kausar gaba ɗaya ji ta yi ta rasa mai ke mata daɗi don abin da ta sa rai da shi gashi Hajjo ta ƙwace ta haɗa ta da 10,000. A zuciye ta miƙa wa Hajjo 10,000 ta ce su haɗa su biya bashin da shi. Tuni kuwa Hajjo ta amshe ta sa mata albarka. Miƙewa Kausar ta yi ta bar ɗakin rai a ɓace ta nufi ɗakinsu. Jamila ce ta tambaye ta da mai ya faru ta garanta a ɓace. Labarta mata ta yi, ta kuma ɗauki wayarta ta nuna wa Jamila ta ga yawan miss call ɗin da Hajiya Sa'a ta yi mata. A ƙarshe ta fashe da kuka wai bata sanya za a yi ba. Rarrashinta Jamila ta yi ta ce ta kwanta. Rarrashinta Jamila take yi ta ce ta kwatanta mata gidan Hajiya Sa'a ta je ta ba ta haƙuri ta ɗaga musu ƙafa. Da wannan maganar hankalin Kausar ya kwanta. Haka kuwa aka yi, Jamila ta je ta samu Hajiya Sa'a ta ba ta haƙuri da ta ɗaga wa Kausar ƙafa. Fir ta ƙiya ta ce ta ba su nan da gobe idan ba a kawo mata kuɗinta ba hukuma ce za ta raba su da Kausar. Don wata ɗaya kenan da ta kwasar mata kaya, babu irin bambaki da Jamila ba ta yi mata ba, ta ƙi. A haka suka rabu. Ta dawo ta gaya wa Kausar yadda suka yi da ita. A taƙaice abin da ya rage wa Kausar walwala kenan a ranar har aka kai ta gidanta tana tunanin yadda za ta samu kuɗi. Khalid kuwa bayan abokansa sun rako shi sun siyi baki sun musu addu'o'i, tashi ya yi don ya raka su. Wani abokin shi baban gida ya ja shi gefe ya ɗauko wani leda ya bashi ya ce masa kuɗi ne 350,000 ya ajiye mishi, jibi zai zo ya karɓa don yau babu banki ne da a banki ya yi niyyar sawa, baya so kuma ya tafi da kuɗin gida. Karɓa Khalid ya yi suka yi sallama ya nufi cikin gida. Da murmushi ya shiga ɗakin yana amaryata ta kaina. Ya zauna a gefenta ya ajiye ledar a kan gadon ya buɗe mayafin da ta rufe fuskarta da shi. Ta yi sauri ta runtse idanunta don haka kawai take jin kunyar Khalid. Wani irin murmushi ya yi ya ce ta tashi su je su yi alwala su yi wa Allah godiya. Miƙewa yi ya ɗauki ledar ya buɗe ya fito da kuɗin ciki ya duba don karɓar kawai ya yi bai duba ba. Kausar ware idonta ta yi sosai tana kallon rafar dubu-dubu guda uku da rafar 500-500 guda ɗaya da ke hannun Khalid. A durowa ya ajiye kuɗin ya juyo ta yi sauri ta kau da kanta. Hannunta ya riƙe suka nufi banɗaki. Kausar kuwa tuni zuciyarta ya fara raya mata abubuwa. Haka suka yi sallah zuciyarta da hankalinta na wajen kuɗin da Khalid ya aje a cikin durowan. Haka suka raya daren tana tunanin kuɗin.